To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman inda yau muka yi carab muka cafko Sanata Tawa. To Sanata Tawa, an kwana biyu ba a haɗu ba. Gashi an yi wasan Dambe Warriors a nan jihar Kano, an tadda ke har gida, kuma da alama kamar abin bai miki daɗi ba. Saboda na ga 'yan wasan naki maimakon a ce sun ƙara gaba, na kuma kamar wasu a ciki sun yi baya. Ki ɗauka yanzu kamar Dogo Mai Takwasara, sai gashi na ga ya zama na biyu. Mani Shagon Garkuwa ne ma za mu iya cewa ya motsa. Shi Bahagon Mai Takwasara, wanda yana ɗaya daga cikin jarumanki, shi ma na sake ganin sa kusan yanzu rashin nasara sau biyu kenan a jere. Me ya kawo haka, Sanata Tawa?
To assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, ni ce dai taku Sanata Tawa. To Nura, tambayar nan da kai min, ka san an ce rabo ai sai mai shi, kuma Allah na kowa ne ba na mutum ɗaya ba ne. Yasa ake cewa idan Allah ya baka dama ka yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata. Wannan wasan yadda abin ya zo min, to ban ji haushi ba, sabida me kan wasu su yi shi ya zo na ɗayan, shi Mai Takwasara da kansa. Sannan Bahagon Zayyanu shi ma kan wani ya zo ya rawa ya ce ya zama wani, shi ya fara yi. To yanzu dan Allah ya ƙwace ya baiwa wani, to don me za ka yi baƙin ciki? Shi ma Allah ya sa ya ci rabonsa, wani ma ya zo ya ci rabonsa, haka rayuwar duniya take. Ba wani magana wai ko bai min daɗi ko ya min daɗi ba. Mu mun gode Allah ma hakan, tunda ba ce yanzu an cire su ba ma gaba ɗaya. Ka gan ko iya nan ma alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Sanata Tawa, a wasannin da aka yi a nan jihar Kano a ranar Lahadin da ta wuce na Dambe Warriors, mun ga Malam na Garkuwa, ya kika ji yanda ya yi samu wannan nasarar a jere sau biyu?
A to ai alhamdulillah, yasa baran kuma dawo ma baya. Ai yasa na gaya maka rabo sai mai shi. Wani bai isa ya ƙwace rabon wani ba sai wanda Allah ya bai wa dama. Kaga yanzu Manu shi ya taɓa zuwa na ɗaya a wasan, amma kaga da Allah ya rantse da rabon nashi ya samu. Kaga shi ma abin ai farin ciki ne. Ni baƙin cikin da zan ji a ce gaba ɗaya an cire yayana shine abin zai dama. Amma mutum da ya fara na farko dan ya zo na biyu ai ba wani abu ba ne. Duniya dama haka ta gada, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka, haka rayuwa take.
Sanata Tawa, ya kika ji da aka buge Bahagon Mai Takwasara?
Eh to gaskiya na ji ba daɗi a raina. Da aka buge Bahago gaba ɗaya ma ni lissafi na ƙwacewa yayi, amma sai na kuma dawo baya na yi aiki da hankalina, sai na tuna kaddara na ya riga fata. Yauwa, amma har ga Allah na ji ba daɗi, amma ƙarshe kuma sai na dawo hayyaci na. Na ce to shin shi da yake samu yake buge wasu, ai ba shi kaɗai Allah yake so ba, dan shi ma ya kasance haka ba komai. Dama baƙin ciki na ce yau ɗan wasa na ya zo wasa ya yi rauni ko ya yi karaya, shi ne hankali na zai tashi. To ka ji dalili.
To yanzu a tafiyar da ake ciki, Sanata Tawa, kina ganin 'yan wasan nan naki za su kai gaci? A bara a zagayen farko da aka yi na wancan link na Dambe Warriors, Dogo Mai Takwasara ya zo na ɗaya a wancan ɓangaren, shi kuma a Bahagon Mai Takwasara ya zo na biyu, su Manu kusan duk wannan ba sa ciki. To ya kike gani a wannan karan?
An Allah yadda, inda Allah ya ci da rabo, kakka damu Nura, su ma za su kuma dawo kan mulkin su insha Allahu. Kakka damu da wannan.
Abu na biyu, Sanata Tawa, mun ji an ce za a yi miki ajo a jihar Kano.
Insha Allahu.
Me maƙasudin shirya wannan ajo?
Ai wannan ajon shi ake kira yaro in ba ka yi ba mu gwari. Ranan bikin kaza su belbe ai dole yauwa. To abin da ake kira kenan, ai za a yi ajon na ban mamaki a garin jihar Kano. Shi ɗan Liti kansa ranar zai san da cewa Guramaɗa mun kai ɗa.
Kina tunanin kamar duk gurmaɗoɗi za su taru a nan
La ilaha illallah, ai son samu ne ma dan kan cika baki da wuri ne. Da sai in ce ma mai gayya mai aiki gungurungun ma ubana Profesa zai iya bayyana. Sannan kuma ga Ale Yaya Kashi Ankari, ga su Ale Siraja ɗakin gari. Kai duk ga su nan dai fa shugabanni nan Allah yadda.
Sanata
Su Ale Tukur an bar sa, duk kowa zai hallara
Kada fa ki cika baki kuma mu zo mu gani babu.
Ai ba magana cika baki ba ne, ni na san ni Sanata Tawa ya gaban goshi nake a gidan Guramaɗa. Yasa kuma na yi maka wannan alwashin da yardan Allah za a yi wa sanata ajon da ba a taɓa yi ba a jihar Kano.
Bari mu dawo mu aje wannan mu dawo kan 'yan dambe.
Ta.
Da alama a 'yan damben naki kusan duk 'yan damben Guramaɗa waɗanda ake tunani Sun hallara a Kano, kusan ina ganin mutum ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku dai suke waje.
Gaskiya.
Yanzu a Kanan kuma amma mun ga wasu sun tsere, wasu kuma suna nan. Yanzu dai na ga Bahagon Zayyani yana nan. Na ga Bahagon Mai Takwasara yana nan.
Biyu.
Mani Shagon Garkuwa yana nan.
Uku.
To amma sauran na ga ban gansu ba, sun gudu, su Dogo Mai Takwasara da sauran. Me ya faru?
Shi Dogo gaskiya na ce ma ya tafi ko bai tafi ba ne ƙarya, tunda ni ban yi sallama da shi ba. Amma abin da nake so ka sani, ka san ai bana ajo a ce Mai Takwasara baya nan, ban san uzurinsa ba ne mai. Amma fa ina ƙara jaddada maka, wanda bai sani ba ma ya sanar da wanda bai sani ba. Ina nan da yardan Allah, kuma na san shagon na Aisha ba zai ban kunya ba da Bahagon Alkansila. Ina sa rai wayannan yaran ka gan su ne dai yanzu masu lokaci. Insha Allahu kuma na san za su allara wannan bikin.
In Sanata Tawa, Bahagon Alkansilan nan fa an ce an yi bikin sa, ke ɗin ma baki je ba. To ya za a yi ya zo muke eh? Kuma kamar an ce a nan garin, kin san ke matsalar ki a nan Kano, ana cewa ai Ramadan ɗin nan shine yake tarewa, yake hana kowa shigowa.
Wallahi tallahi ne kullum ina gaya mu wayan ku yan YouTube. Ni Ramadan yanzu fa ya zama hanya. Ramadan yanzu ne hanya ne a gwarina. Yasa na ƙara maka wannan alwashin, ka gan Allah ya kawo min babu alƙansila babba. To muna nan da kai sai ka ga Ramadan ya gudu ya bar mun garin nan.
To yanzu in auta Misali in autan na Aisha ya ƙi zuwa, kin yarda tsoron Ramadan yake?
A'a, auta na Aisha in dai ka ga wannan ɗan bai zo a juna ba, to sai dai wani iko na Allah. Amma ni na san ina da confidence akan cewa auta na Aisha kai ma cika baki da yardan Allah da shi da su Aliyu ya kashi ankari zaka gan ya duro garin nan. Insha Allah.
Sanata Tawa, to Dogo Mai Takwasara kin ce ba a ajan ki bashi. Gashi dai an yi damben nan tun ranar Lahadi. Litinin an ga Mani Shagon Garkuwa. An ga Bahagon Zayyanu. Still dai kuma ga Bahagon Mai Takwasara tana nan, amma shi dogon har yanzu babu labarin sa.
Gaskiya Dogo ban yi tunanin ko ya yi nisa da wannan garin ba, amma na yi mai uzuri. Tunda ka san komai na Allah ne, ai ni masa uzuri. Ko ya tafi yanzu ma ko bai tafi ba, Allahu ya alam, tunda ni ban yi sallama da shi ba. Ko ba gaskiya ba.
To yanzu kin ga mun so a ce Mai Takwasaran nan yana nan. Saboda Ramadan an jera ta cika baki yana cewa ranar ajan naku ranar ne ma zai muku aiki. Saboda ya ce wa'annan gwanayen naki guda uku yana tunanin shi har dogon ma yana tunanin gaba ɗaya zai hau har dogon.
A lalle ka ce wannan ɗinsa ya kai kenan. To abin da nake so ka gane kai Nura, shi Bahagon Mai Takwasara ba ka ji sunansa ba ne zamani. Yaro kuma baya kawo Mai Takwasara wargi. Ba yi yaro ba. Shi ma yanzu Ramadan da yake faffaga Mai Takwasara, to shago Bahagon Mai Takwasara ma baka gama maganinsa ba sai mai gida.
A'a. Sanata Tawa, a kanan nan fa wani bawan Allah ya kawo kuɗi har naira 300,000 ya ce Bahagon Mai Takwasara da shi da Ramadan. Amma Bahagon Mai Takwasara ya kasa tsallakowa garin.
A'a, wannan lokacin na fa gaya muku yan YouTube. Uzuri za a yi wa Bahago lokacin mahaifinsa bai da lafiya. A lokacin ya tafi gida jinya. Yauwa, lokacin ya tafi gida jinya, maganan ma a ce wai ko ya rotse ko ya wani abu duk bai taso ba.
To amma
Jinya ya tafi, kagan kuma lafiyan ubansa ya fi wannan 300,000.
To amma Sanata Tawa, yanzu a kwanakin nan 2 zuwa 3 ga masu bibiyar YouTube, mun ga yadda Ramadan yake ta kama Bahagon Mai Takwasara, yana ta kama shi a idan ba a nan gidan ma Bahagon Mai Takwasara ya ƙi yadda.
To ai yanzu ma ko za a yi damban, ai annan Bahago na ba lafiya. Ta ya za a yi damban? Kuma komai ai sai da lafiya. To kai da ba kake magana, me wai waye Ramadan, me Ramadan?
A'a, Sanata Tawa.
Me Ramadan? Ni sanata na kare wannan damuwar, me Ramadan? Ramadan da tun yaushe na yanka shi na tashi da shi.
To amma a gwanayen nan naki kika cire Mai Takwasara, ina ga Bahagon Mai Takwasara kaɗai shine wanda Ramadan ɗin bai keta ya huce.
In Allah ya yarda ma ba zai keta ba, kuma da yardan Allah ma bai da rabo akan Bahagon Mai Takwasara.
To amma zaki yi mana
In ya ce kuma za a yi maimai, to za a kuma jin kunya ne.
To tsaya Sanata Tawa, ran Asabar ita ce ranar da za a yi wannan ajan naki.
Insha Allah.
Ranar 10 ga wata.
Insha Allah.
Kina ganin wanda Bahagon Mai Takwasara kina ganin zai yarda idan ban da Ramadan?
Ai ni na gani man Allah ya kai mu wannan ran Asabar ma zan ce Bahago kaka tuɓe yi zaman ka. Wayannan kwayakwayan su za su yi man maganin Ramadan.
Abin ya zama tsoro kenan.
Ai ba maganar tsoro bane, ya za a yi ina da irin auta na Aisha yana gari, sannan Bahago Ali Kansila yana gari, ni sai in ce shi yanzu Bahagon Mai Takwasara ya kwaɓe. Ai kai ma ka san zance ne. Ko na ce ma yayi, wallahi yaran ma ba su bashi ba, saboda su ne sa'annin yansa.
Sanata Tawa. Autan na Aisha. Kina ganin shi ma ayan sa kuɗi da shi da Ramadan a nan Kano ya ƙi tsallakowa.
Kakka damu, ni kuma na maka wannan cika bakin alfarman manzon Allah da ni da shagon na Aishan Allah yadda ranar Juma'ar yanzu shagon na Aisha yana Kano. Insha Allahu.
To amma ake duk magana sai kice autan na Aisha.
Ta ina ji da shi ne.
To amma na kamar wasu suna cewa wai gwanin fage guda ne.
In ma gwanin ina ne dai a sa ido a ajin Sanata Tawa, insha Allahu za a ga autan
Sanata Tawa, kin yadda misali yanzu autan na Aisha in ya kasa zuwa ajan nan?
In Allah yadda na ce maka, in Allah yadda in ka gan bai zo ba to ba ƙaramin wani akasi aka samu ba.
To ina na sauran 'yan damben naki kuma na Guramaɗa?
A ni kuwa nake da su dan suna nesa ne da yanzu, amma a ranar ma za ka gan kwantena.
To amma a matsayin ki a matsayin ki a Guramaɗa, Sanata Tawa, da aka san ki a ƙasa gaba ɗaya.
Kwantena zai sauka.
Ai ya kamata a ce yanzu yau muna ranar Laraba. To kamata in kwana 3 ya rage zuwa lokacin bikin. Kamata ya a ce a Guramaɗa sun kai guda 20 ko 30 a
To kaga iya wannan hirar da na yi da kai, da yaddan Allah na san shugabanni na na Guramaɗa suna ji na, irin su babana Profesa Sale Yaya Kash Ankari, duk inda wani ɗan wasa na yake in dai Guramaɗa ne, da yaddan Allah na san duk inda suke iyayen gidana za a tura musu kuɗi, kuma da yaddan Allah daga yau zuwa gobe jibi za ka gan su a jihar Kano. Daga yau zuwa gobe jibin Allah yadda za ka gan su.
To Sanata Tawa, mu sauran 'yan dambe da suke sauran garuruwa, misali ke da kanki ba matsayinki a Guramaɗa bai kai ki ce su zo ba, dole sai wancan iyayen gidan naki sun
Eh to ka san ai maganan ce su zo ɗan dambe wani iya da shi wani bai da shi. Maganan Allah yanzu kaman wanda yake Lagos ko wanda yake birnin Kebbi, kaga ni ba mai ƙarfi ba ne balle in ce zan ɗau nauyinsa su taho. Dole iyayen gidana ƙungiya su tallafa mu. Dole ne sai an tura musu da kuɗin mota su zo gari.
Yanzu dai a taƙaice kiran da kike yi dawa dawa wannan shugabanni da kike kira?
Shugabanni na irin wayanda nake kira, kaga farkon fara ce ma Baba Profesa, kaga Ali Ushishi, dama shi uba ne, jagora ne shi ma a cikin tafiyar. Yanzu ma na san wannan irar da nake da yaddan Allah Alhaji Ali Ushishi, Baba Profesa, Alhaji Yaya Kash Ankari, kaga mutane ukun nan da yaddan Allah, da yaddan Allah na san wuyarta dai in kai kuka in ce ga damuwa na, kuma ni na ƙare ma wannan alwashin, ni ba mai ƙarfi ba ne, amma kaga sama da yaddan Allah na san duk inda dan dambe na yake za a turo kuɗi ya turo min jihar Kano.
To sanata ta aje 'yan dambe, su waɗannan mutane da ke lissafawa iyayen gidanki, kina ganin za su zo wannan gari?
Ikon Allah, ai ko ba su zo ba na san ni na fita kunya insha Allah.
Kuma ba su zo ba ai ba su fidda ke kunya ba.
A an fidda ni in Allah yadda.
To yanzu sauran masoya na duniya fa ke fa?
Ai masoya na na gaya ma, tsaya ma lissafi.
In kika cire waɗannan saurara mana, saurara ni ma saurare.
Tsaya mana, tsaya ni kar ka katse ni sai na faɗa.
To lissafa.
Kaga farko yanzu a duk duniya kamar in ce maka Saudiya, Libya, London, American, kai ni duk duniya gaba ɗaya na san ina da masoya, kuma iya wannan hirar da na yi da kai Nura, da yardan Allah na san duk wani masoyina za su kawo min agaji da tallafin da zan iya turo wa ɗan dambe na kuɗin mota in ce lallai lallai gobe ina buƙatar sai taho.
To kina nufin Sanata Tawa yanzu tun daga yanzu ma kenan kina kira ga masoya kenan?
Ina kira ga masoya, kuma sannan ina kira ga ƙungiyar Mararraba, ina kira ga ƙungiyar gidan Ali Zuma. Duk wani ɗan wasa na a matsayina na uwar Guramaɗa, yadda nake ji da su suke ji da ni, ina kira ga ƙungiyar na 'yan dambe gaba ɗaya. Ina neman agaji kuma ina neman tallafi a turo min 'yan wasa na Guramaɗa jihar Kano, saboda za a yi bikin sanata wanda ba taɓa irinsa ba a jihar Kano.
Sanata Tawa, yanzu mutanen da suke waje, Libya, Saudiya da sauransu, ta wace hanya za su iya baki gudunmawar da ke tunani?
Da yardan Allah Nura, akwai account number, akwai account number.
Za ki iya faɗa mu ji account number?
Eh, ina da account number, kuma masoya na na san da yardan Allah zan samu. Account number ɗina shine 002056563 sannan kuma 90 96 sannan 95, Tawa Abdulaziz, GT Bank.
GT Bank ne to.
Eh.
To lambar waya fa, Sanata Tawa?
Number waya na 07068555614.
Sanata Tawa, Kin fa cika baki ba, sake maimaitawa mu ji account number, saboda na san ba tun yanzu ba na ga ana aiko miki da kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe.
In Allah yadda. Account number ɗina? Gaskiya ne, ya wuce wai.
Kuma yanzu balle a ce gashi an ma shirya biki. Kuma san irin kuɗin da za su zo ba kenan.
Wallahi ga biki ya zo yau kwana 3, in Allah yadda kuma masoyana na duk duniya na san za su fidda ni kunya.
To ki sake maimaita musu wannan account number.
To Account number ɗina shine 002053 sannan 9695.
Suna fa na account ɗin?
Tawa Abdulaziz, GT Bank.
GT Bank. To lambar waya ki sake maimaita saboda
Number waya kuma 07068555614.
Sanata Tawa, kin fa cika baki.
Na cika kuma masoya za su fidda ni kunya.
Kin cika cika wa jama'a, duniya tana kallon ki.
In Allah ya kuma masoya na za su fidda ni kunya.
Kin cika baki akan 'yan dambe, zuwan 'yan dambe. Kin cika baki akan zuwan shugabannin Guramaɗa. Mata kuma fa na Guramaɗa, ba ku da mata ne a Guramaɗa 'yan?
Kai Alhaji, mu kuwa muke da mata na nunawa a gari. Ai ka taba gan bikin Guramaɗa?
Za su zo?
Ai mu bikin mu ne ake cewa yaro in ba ka yi ba mu gwari. Guramaɗa ai mun wuce reni. Kai, na cika baki, na ƙara cika baki.
Sanata Tawa.
Sai ya Nura in gaya maka.
Ina da magana, Sanata
Ai mu ne nan wanda ana biki yau zaka ji ana Allah Allah kai ni cikin ƙungiyar Guramaɗa, saboda mu bikin mu mu tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya. Mu kuwa muke da mata masu ji da kai. Na farko ina da Hafsatu Yamai, kaga ɗaya kenan. Na biyu ina da Ramatu Jaji. Na uku akwai Jamilan Taraba. Na huɗu ina da Sarauniya ta Makuwa gaba ɗaya ita ma. Sannan ga Amina yar Fulani, uwa uba kuma ga ni ne ce ƙaramar su, ni ce babban su.
Sanata Tawa, Kin san jihar Kano fa daban da ko ina a harkar Kin san nan jami'a ce.
Ga ni a zaune. Ni kuwa na sani. Jami'a kuwa.
Jamawa sun shirya bukunkuna a wannan shekarar wanda suka bada mamaki. Aka dinga turo da manya-manyan kuɗi, su Alhaji Babangida Katika da sauran manyan 'yan kallo suka dinga aiko da kuɗi.
Kai.
Kuma aka zo suka zo suka cika garin.
Kai Nura, ni ka ma sa ni ma na tuna na ma wannan cika bakin. Kai, ni Sanata Tawa na cika baki. Mu Guramaɗa muke biki mu ba da kyauta uwa ba masu. Ka tambaya bikin wannan nan ɗan gidan Ashafan nan da aka yi yanzu a Katsina. Ashafa babur ya roka, amma ƙarshe mai muka bashi? Mota mai gida ne ya kashi an ƙari ya bayar. Kai Nura, ban fidda rai ban an zo ajan nan ni ma zan iya samu rabon mota. Ko kai bari, Guramaɗa ai daban muke, masu kyauta ne dankan dankan kyautan aljanna. Guramaɗa haka muke, ba mu da yawa sai zafi sai haɗin kai. Saboda haka ni ma ban fidda rai ba ma wannan shekaran, in Allah yadda ni ma ko za a ban kyautar mota ko babur.
Sanata Tawa, kin gama cika baki yanzu.
Na gama, kuma ba cika baki bane, na ce Allah.
Ki sani to ki sani fa za mu dawo wannan fage washe garin ajo.
In Allah yadda kuma da kai zan kuma hira.
Domin yi wa waɗannan mutane in sun zo godiya, in ba su zo ba kuma za ki kare kanki a gun jama'a da kika
In Allah yadda, ni sanata na wannan cika bakin, al'umma annaba fidda ni kunya.
To ba komai mun.